Da shi ana ta tinƙaho, ai mu ne birnin ilimi, sai aka yi bacci. To amma mutanen Malumfashi su gode mu Allah, samarin Malumfashi, matasa irin mu, wallahi suna son karatu. Allah ya sa a dage. A kamar yadda taken lecture ya gabata, za mu ga gudunmuwan da Musulunci ya ba mu ainihin wato duniya da kuma wayewa. Yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 ainihin da uku, wanda ya daidai da ainihin wato 9 ga watan April, shekara ta 2222, wanda ya daidai da shi ne za mu ce shekaran ƙauyawa, gidadawa, marasu wayo. Amma tarihi zai bayyana da wannan abin da muke faɗa. Abinda takwas ne? Ok, an yi gyara, 8 ga watan Ramadan ko sai suka sa mana 9 nan. To a na tsara lakcan za mu kasa shi gida shida. Na farko za mu ga tarihi na yadda ainihin wato Musulunci ya kawo ci gaba a duniya. Na biyu sannan kuma za mu ji maganganun da wanda ba musulmi ba suka tabbatar da wannan tarihin cewa Musulunci ya kawo ci gaba. Na uku za mu kalla kuma malaman Musulunci da suka ba mu ainihin wato ɓangaren kimiyya gudunmawa a duniya, da ɓangaren yaƙe-yaƙe da sauran ɓangarori. Sannan na huɗu abin da za mu kalla shine waye wanda Musulunci shi ma ya kawo, wanda mutanen Afirka suka ba da gudunmawa. Sannan kuma sai mu duba mu gani me ya kawo ainihin zugonyewa ko ja baya na wannan ci gaba na Musulunci har muka zama koma baya. Sannan sai mu kalli kuma hanyoyin da ya kamata musulmi su koma da wannan izza nasu na da. A idan ba mu manta ba, akwai abin da Turawa suka zara ko suka zana shi, suna kiran shi ainihin geological time scale, wato shekaru ne daki-daki na duniya, irin abubuwan da suka faru. To akwai shekara ta 480 zuwa ta shekara 570. Mun san cewa shekara 570 ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To sai suka koma baya, shekara 480 zuwa shekara 570, sai suka kira wannan karni shekaran duhun jahilci da ainihin kuma shekara ta wato tsaka-tsaki. Ina so mu fahimci wani hikima da suka yi a nan gurin, domin sun karanta sun san bayyanan Manzon Allah zai bayyana, sannan kuma sun sani a takardunsu addinin Musulunci zai zo ya ja ragamar duniya. To wannan shekarun da Manzon Allah zai bayyana sai suka kira shi da Dark Ages. Kafin zuwan shi din shine Dark Ages, bayan ya bayyana sai suka sa Middle Ages. To za mu kalla yadda su malaman ainihin wato arna suka ba da wannan bayani su ma cewa menene Middle Ages din da wannan Dark Ages. Za a ɗauki ainihin ilimi sai a ainihin deconstructing, sai a zo a reconstructing nashi. Lokacin da Turai suke cikin ainihin duhun jahilci, barbarism, in ka ɗauki daular Spain, sorry, a ba Spain ba, Spartan, Girkawa kenan, da Rumawa, a lokacin su wayewa shine a zo a haɗa mutane a cikin arena a ta dambe ana faɗa, mai ƙarfi ya kashe mara ƙarfi. Wannan shine wayewansu a lokacin, shine jarumta. To sai bayyana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarni na huɗu, wanda kamar yadda muka ce suna kiran shi Dark Ages. A wannan ƙarni na huɗu ba ruwansu da hakan ilimi, malaman kimiyya ko da a lokacin su da suna rigima da ainihin wato malaman coci, domin su malaman coci suna ganin tunanin waɗannan mutanen ya saɓawa da karantarwar coci, sai ya zamana ana tura ana kashe waɗannan malaman kimiyya. Kaga kenan akwai wata ƙullalliyar gaba. Malaman coci sun sa a kashe waɗannan malaman na ainihin Turawa wanda ake ganin malaman kimiyya ne. To akwai ramuwa da za su zo su yi a gaba. To bayan wannan, a ƙarni na biyar, kamar yadda muka ce Manzo Allah ya bayyana, duk da sun kira shi Dark Ages, mu musulmi za mu kira shi mai Light Ages, wato ƙarni na haske kenan. To wannan lokaci Kiristanci ba wai za mu iya cewa tsohon ainihin wato ba tsohon addini ba ne, domin a ƙarni na 470 shine ainihin Kiristanci ya bayyana. Domin muka kalla shine cewa a shi addinin nasu, kamar yadda shi kanshi yake faɗa, Constantine ya ce addini ne na mafarki. Shi ma mafarki kawai ya tashi ya ga wata cross ko alaman gicciya kawai, kuma a jikin alaman gicciyan sai aka sa da wannan alaman za ka mamaye duniya. To.
A wannan mafarkin sai suka gina wannan addinin. To shi sa su malaman kimiyya sai suke rigima da wannan, don me za a gina musu addini akan tunani? Sai suke rigima da wannan tunanin na Constantine. Ko a lokacin akwai arnan da suke rigima da wannan Kiristancin. To ko a wannan lokacin da muke magana, Musulunci ya riga da ya yi nisa, ya basu a baya. To kamar yadda muka ce, su waɗancan malaman coci sun sa ana kashe malaman kimiyya. So malaman kimiyya su kuma wannan abin ya musu ciwo, za su dawo kamar siramuwa. Kamar da muka ce, lokacin da Musulunci ya zo yake magana a yi deconstructing ilimi, a cire abin da ba shi da amfani, a zo a yi reconstructing wannan ilimin. To abin da ya faru, idan musulmi suka ga ilimi, kamar lokacin Girka da aka mamaye Girka, musulmi sai su ɗauki takardunsu sai a fassara shi zuwa yaren Larabci. Yaren Roma ma, idan aka samu littafi wanda aka rubuta da yaren Roma, Rumawa, sai a fassara shi zuwa Larabci. Abu biyu na faruwa: yaren Rumawa da Girkawa sai ya fara ɓacewa, domin littattafan da ake ta fassarawa ya koma da Larabci. To yaren nasu gaba ɗaya zo ya ɓace a wannan ƙarni na ainihin ƙarni na bakwai. To wannan abu da ke faruwa shine akwai abin da Turawa ke kira Renaissance, sauyi da juyi na ainihin wato al'ada da addini. Kan mu manta, a baya mun gani cewa ba su da maganan wayewa ta ilimi, babu ma maganan addini, amma lokacin Musulunci na nan ya riga da ya yi gaba. To sai suke ta jin haushin wannan abin, don me Musulunci zai ja ragamar duniya? To ana ta shirye-shirye, ana ta shirya makirci. To wannan canji da za a samu wanda Musulunci ke jan duniya, su zo arna su karɓa, shine za ka iya kira Renaissance. Kamar yadda muka ce, canjin ainihin wato al'ada na culture da ainihin addini, kamar a wayar da mutum. To Musulunci ne ya fara bamu waɗannan mutanen haske har suka zabura, mu ma ya za a yi mu waye, mu canza akalan duniya, ya zama na kafirci ke jan ragamar duniya. To shine wannan Renaissance ɗin. To abu na biyu shine Renaissance ya sa wato kamar wayewa da Turawa suke gani sun yi, shi ya kawo kifewan addini a Turai. Domin tunda an waye, ba magana addini. In ka ga dama ka ce kawai ma babu Allah, tunda ka riga da ka waye, an samu advancement, ci gaba na ainihin kimiyya da fasaha. To wannan Renaissance din ya ma ainihin wato arna illa, kuma ya ma Musulunci illa. Domin wanda suka jagoranci wannan Renaissance ɗin, a canjin ko canjin sauyi na yanayi, shine wato sun taɓa addini da Musulunci da ainihin shi kafircin duk ba su tsira ba, domin mutane ne wanda ba su da addinin su. To ya za a yi su ruguza waɗannan addinai guda biyu? Domin sun gane, suka ce addini shi ne matsalan duniya. Duk mutumin da ya riƙe addini shi ya kawo mu duniya ci baya. Ya za a kawar da masu addini, a zuwa ɗaura duniya akan secularism kawai, ba maganar Allah? To wannan yana da kyau mu fahimci wannan Renaissance ɗin. Za mu ɗan yi magana a gaba kaɗan, na ɗan kawo shi ne saboda mu fahimta duk rigiman da ake a duniya a yau kan wannan Renaissance ɗin ne. Ya za a yi yau mu ga cewa an danna Musulunci bai ci gaba ba, kar mu bar Musulunci ya dawo da ƙarfin shi na da. To duk wannan makisanci ne wanda aka dinga shirya shi da daɗewa. To akwai wani marubuci a ƙasar Turai yake cewa da musulmi za su fahimci, don da Turanci ya ce The Medinan Charter, ya ce da musulmi a yau za su fahimci zaman da Manzan Allah ya da sahabban shi a Madina, ya ce da ainihin duniyar kafirci ta shiga uku. Ka duba wannan hange nesa na wannan ba musulmi ba ne. Ya ce in musulmi za su koma ainihin rayuwa irin wanda suka yi a Madina, Madinan Charter, ya ce maganan kafirci da wani wayewa ko wani iskanci da duniya duk da ya ƙare, domin duk abin da musulmi ya sa gaba sai ya kai shi ƙarshe. Shi wannan baturen ke cewa, ya ce musulmi a lokacin duk abin da suka sa gaba sai sun ga sun yi nasara, domin ya ce sun fahimci the Muhammadanism book, Ƙur'ani kenan, haka ya kira Ƙur'ani. Ya ce sun fahimci Ƙur'ani kuma sun fahimci ayoyin da ke cikin Alƙur'ani, sun fahimce shi da kyau. Shi sa duk abin da suka sa gaba, kowane daula suka tunkara a lokacin, sai sun kifar da ita. To musulmin yau ya za a yi mu koma irin waɗancan musulmi na baya? Wannan ba musulmi bane ke wannan magana. Ya ce in maganan science ne, sun fahimci science ɗin da kyau. Idan maganan ainihin wato kere-kere ne, sun tsaya sun fahimce shi da kyau. Duk abin da suka fahimta ba sa wasa da shi. To kan mu manta, lokacin da Musulunci ya zo bayan bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yaɗa Musulunci ya shiga har gabashin wato Asiya, kai har tsakiyar kalbu Uruba, tsakiyar ƙasashen Europe.
Za mu ga waɗannan ƙasashe inda musulunci ya shiga, domin musulunci ya yi naso shine ya gangaro mana hannun Afirka. To za ka yi mamaki irin mutanen da suka yada musuluncin nan ya shiga har tsakiyar Turawa. Kai, akwai ainihin abin da ake kira da ainihin Cordoba Caliphate, Caliphate na ainihin wato Spain, Andalusia. Kar mu manta, musulunci ya shiga ya shekara wurin 1000 a wurin. Ƙasar Spain da muke gani yau na kafirai ne. A wannan tarihi za mu gani ƙasar musulmi ne. A wurin ma aka fara asasa ainihin labirari, domin ka tafi Andalus za ka iya samun labirari 70,000 kawai a gari, ba wanda ke da shi, na gwamnati ne ke kula da shi. Sannan kuma akwai ainihin wato library wanda yake ainihin wato kamar bookshop inda za ka je ka sai littafi ka karanta, wurin miliyan 20 a garin Andalus. To duk kaga wannan tarihi ko su Turawa idan suka je gari suka ci ƙasa da yaƙi ta musulmi, farko abin da suke fara attacking shine za a shiga library ɗinku, nan ne ma'adanai inda akwai ainihin wato tarihi, sai su ƙona. Kaga ba za ku san menene tarihin ku ba, kamar yadda Turawa suka mana a nan Najeriya. Ko da suka zo din, ai abin da aka fara an jinkirta da tunanin mu tukunna, sannan sai a zo a goge tarihinka ta yadda zamana ma kai kanka ba za ka fahimtar waye kai ba. To a Andalus an samu waɗannan ainihin wato ci gaba na waɗannan tariha-tarihai ko kuma na ɓangaren labirari. To kan mu manta, kamar da muka ce, musulunci ya shiga har tsakiyar Turawa, wanda aka kafa ainihin daula ta Andalusiya ta Spain. To yanzu za mu kalli ya aka yi aka samu wannan wayewa ta musulunci din. Akwai karni na 18 da na 19, lokacin shine Turawa suka samu wayewa. To mu za mu dawo baya, karni na bakwai. A wannan karni na bakwai da ake maganan Dark Ages, mu muna kiran shi Light Ages, su Turawan yamma suna cikin duhun jahilci, wanda lokacin shi musulmi ya riga da ya yi gaba sosai. Mu ɗauko Baghdad da ainihin wato Egypt, Cairo. Waɗannan garuruwa guda biyu su ne ainihin cibiyar wayewa ta duniya. Idan kana maganan ilimi, za a tafi Al-Azhar. Idan kana maganan tsare-tsare na gwamnati, administration da ƙarfin soja, za a tafi Baghdad kafin zuwan daular Usmaniya. Kamar da muka ce, in kai maganan ilimi za a tafi Misra, maganan tsarin mulki da ƙarfin soja za ka tafi ina? Baghdad. To bari mu kutsa kai mu gani waɗannan garuruwa guda biyu, gudunmuwar da suka ba mu ainihin wato duniya. Wannan baturan yake magana cewa a lokacin da Turawa suke ainihin duhun jahilci, musulunci ya riga da ya haska duniya a ɓangaren ilimi. Abin da za mu duba, Al'azhar ita ce jami'ar ta duniya ta farko da aka kafa, wanda ake kira First World University, ba wai a ƙasar Turai ba, a Azhar. Kuma Azhar tana ina ne? Cairo tana ina? Afirka ko? To jami'a ta farko ta duniya, ba wai ta Afirka ba, ta duniya, a ƙasar Cairo, Azhar aka yi ta, wanda a lokacin burin duk wani ainihin mai son ilimi ko karatu, kawai burin shi ya za a iya taho Masar ya zo ya karatu a wannan jami'a ta Al-Azhar. Sannan kuma kamar da muka ce, Baghdad sai ta zamana ita kuma in kana magana ainihin wato tsare-tsare ne na ainihin tafiyar da mulki da ƙarfin soja, sai ka tafi Baghdad. To kaga musulunci ya aje ya ba mu mai ainihin karatu muhimmanci. Shi sa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato a wannan na farko da aka masa wahayi, kaga maganan karatu ne. To shi sa su waɗannan malaman musulunci na baya suka fahimta babu yadda za a kafa daula idan ba a ainihin kafa ɗakin karatu ba. Sai suka samar da wannan ainihin jami'a ta duniya ta farko a ita wannan Al-Azhar. Sannan kuma ita Baghdad ta riƙe wannan ɓangaren tsare-tsaren mulki. Bari mu ɗauki wani marubucin Turai guda ɗaya wanda ake kira Campbell. Idan kana maganin a masani na tarihi na dauloli, idan ka ɗauki Campbell, ba shi da na biyu. Abinda Campbell ke cewa, ya ce a lokacin da ake cewa musulunci yana cikin wannan tsaka-tsaki, medieval age ɗin nan ko kuma Dark Ages ɗin nan, ya ce to a Larabawa a lokacin a Spain, a Andalus, ya ce kamar za ka iya ɗauka Andalus ya zama kamar shine ainihin wato ƙasashen Larabawa. Wato in ka ce kamar a ce Arabian Peninsula ta tashi daga ɓangaren Larabawa ta dawo Spain. Ya ce in kana maganar Larabawa to ka zo Spain ne, kuma kaga Spain maganar Turawa ne. Ya ce to wayewa ya dawo ƙasan Andalusia, domin a lokacin da ake ta wancan Turawa suna cikin hauma-haumansu, shi musulunci ya yi gaba yana ta haska duniya a ɓangaren ilimi.
Shine wannan MacArthur ya ƙara jinjina wannan magana, wanda suke kira da Leonard, sai ke cewa Turawa a yau a ƙarni na 19 sun kasa gode ma duniyar Musulunci, domin duniyar Musulunci ya ba da gudunmawa wanda su Turawan shi ya zaburar da su har suka zo suke maganan kimiyya da wayewa. Ya ce wajibi ne Turawa su gode ma ainihin wato Musulunci, domin Musulmai suka zaburar da su aka zo ana maganan wannan Renaissance din. Sannan abu na biyu, ko kuma mutum na uku, Smith Rostward, shi ma ya ƙara ba da nashi bayani. Ya ce wajibi ne fa Turawa mu dinga gode ma duk sanda muka yi wani bincike, muka samu wani a breakthrough, in aka samu wani sabon abu na bincike wanda duniya ta amfana. Ya ce kafin mu zo mu murna, mu juya baya mu kalli malaman Andalusiya da malaman Baghdad, mu gode musu, domin su suka haska ma duniya wannan ilimin da ake magana. Ya ce mu abin da muka yi kawai mun ƙara cinciba ilimin ne mun yi, wato sai suka kwaikwayi abin da Musulmi ke yi, sai suka yi deconstructing, suka yi reconstructing, suka rage wani abu, sai suka ƙara mai wannan ilimin kafirci. Shi kuma Musulmi zai rage abin da yake kafirci ne, sai ya sa ainihin wato maganar tsarin Allah a ciki. To shi abin da wannan Smith ke magana kenan. Ya ce dole mu gode mu daular Abbasiya da daular Umawiya, domin su suka haska mana har muka zo muka samu ci gaba a ainihin wato bincike da kere-kere. Ya ce kafin mu fito a zo a murna a gidan talabijin, sai mun fara gode ma duniyar Musulunci. Sannan ya ce kaman sai ya ba da misali a cikin wannan littafin nashi. Ya ce muna ta mamakin yadda ainihin Salahuddin Al'ayyubi ya zo ya mamaye ƙasan ainihin Falastin, ya kori ainihin wato kafirai a lokacin. Sai suke ta mamaki, suka tambaye shi, kai wannan soja, ya aka yi ka zo ka ci ƙarfinmu a matsayinmu na Crusaders, muna da ƙarfin soja, ya aka yi ka kore mu? Sai ce ya karanta Alƙur'ani da kyau, ya fahimci ayoyin ɗaya bayan ɗaya. To da wannan ƙa'idojin Alƙur'ani ya yi amfani ya yaƙe su, ya gama da su. To kaga tun a baya sun san cewa Musulunci, duk musulmin da ya fahimci Alƙur'ani, babu yadda za a yi ka gama da shi. Tambayan da suka masa Salahuddin Al'ayyubi kenan, kuma amsan da ya ba su kenan. To a bayan shi wannan Smith ɗin ya karkare a bayanin shi, sai yake cewa an samu ci gaba a ainihin wato kimiyya na ilimin taurari, sannan kuma da lissafi da tarihi da ainihin wato discovery na planet. Ya ce wannan abu fa muna ƙara jaddadawa a ƙarshen littafin. Ya ce Musulunci ko malaman Musulunci suka taimaka wannan abun har muka samu ci gaban kimiyya a yau da ake magana. In dai kana maganan kimiyya a 21st century, za ka yi maganan Bature ne kawai. Ya ce amma malaman Musulunci suka taimaka. Sai mu ɗauki Professor Philip K. Hitti, wanda akwai littafinsu da ya rubuta, The History of the Arabs, tarihin Larabawa, wanda kaga abun takaici, yanzu ka kalli takardun da ake wallafawa, arne ne zai zo ya tarihi a kanmu mu Musulmi. A littafin nan nasa wanda ya rubuta, History of the Arabs, yake cewa abun nan akwai ciwo ta yadda mu kafirai mun kasa gode ma duniyar Musulunci, sai dai muna bin su da sharri. Domin idan ba Musulmai ko malaman Musulunci, ba za mu samu wannan Renaissance da muke takama da shi ba. Kamar da muka ce Renaissance, mun yi bayani a baya. Shi wannan Philip Hitti ke cewa malaman Musulunci suka taimaka har wannan Renaissance din ya zo ya tabbata. Ya ce to amma abin takaici, mun kasa gode ma Musulunci, sai dai muna bin su da sharri, a ce kai dan ta'adda ne, extremist da sauransu. To Victor Robinson a littafinsa na tarihin ainihin wato likitanci ko medicine, shi ma yake faɗa, ya ce a lokacin da Andalusia, Cordoba, Spain take harkar maganar ilimi, mu Turawa muna cikin taɓo-taɓo, muna wasa. Kaga duk mutumin da aka ce an tafi Islamiyya, shi yana can wurin wasa, kaga bai san inda aka sa gaba ba. To lokacin da Musulunci ke ta ainihin wato haska duniya da ilimi, shi wannan Robinson ke magana, yake cewa mu kuma Turawa muna cikin datti, ƙazamai ne mu. Ya ce lokacin da Cordoba, Andalusia, Caliphate na wannan Spain, ya ce lokacin da suke ta maganan wayewa na harkokin duniya, ya ce mu Turawa ba mu ma san ka canza gajeren wandon kan kasa ba. Kamar yadda zo za ka ce ka canza singlet, ka canza wannan dan gajeren wando, ya ce duk ba mu san wannan ba, su Musulmai sun mana nisa. Wannan ba Musulmi ba ne ke wannan magana. Ya ce lokacin da ainihin daular Andalusiya take kai yaranta makaranta, sun yi nisa da ilimi, ƙananan yara na Musulmi sun iya karatu, za su karanta, su duba su karanta. Ya ce mu kuma ba ma yaranmu ba, malamanmu na kafirci, monks, irin malaman cocin nan, Ya ce ba ma sa iya karanta ainihin wato takaddun nasu na kafirai. To kaga wannan bayani ne wanda ba musulmi ba yake yi, wanda watakila inda musulmi ne sai a ce a wannan son kai ne. In ka duba littafin shi da kai googling Victor Robinson a tarihin shi The Story of Medicine, za ka ga wannan bayani a farko farkon littafin. Kaga wanda su Turawa a yau, ko kuma in ce mu musulmi, kila rashin bincike da ba ma yi, duk waɗannan abubuwan za mu gan shi kamar sabo. To shi sa Bature ya fahimta idan za ka ma ainihin musulmi wayo, ba ma baƙin fata ba, musulmi in general, ya ce duk abin da za ka ma musulmi hikima, ka yi shi a rubuce ka ajiye, ka gama da shi. Domin musulmi yanzu mun zama wato very weak, ba mu da, mun zama kasalalu, ba ma son karatu. Duk abin da za ka ma musulmi da sissa ka rubuta ka ajiye. Kuma ƙaramin misali, yanzu a musulunci yanzu, ko mu nan ma musulmi, duk wani abu da za a ce akwai shi a rubuce ba mu damu da makaranta ba. Sai kila in ka yi laifi ko ka kare doka, sai a ce maka ai akwai shi a tsarin doka, a fara karanto maka. Ba mu damu da makaranta ba. To bari mu ɗauki maganar Thomas Carlyle, wanda wannan malaman musulunci a ba suna ta masa addu'a ya musulunta, har dai mutu bai karɓi musulunci ba. Idan ka cire wasu masu tarihi suna cewa ba a samu mutumin da ba musulmi ba wanda ya ba wa musulunci kariya, ya ba rubuce-rubuce musulunci kariya irin wannan bawan Allah Thomas Carlyle. Yake cewa a lokacin da Andalusiya take ainihin wato ci gaba ko take jan ragaman duniya, ya ce kai ka ɗauka ainihin wato wani haske ne, in duniyan duka duhu ne, ya ce amma da ka zo Andalus za ka ga haske ne ko ina, amma wannan haske na ilimi ne yake magana a lokacin kenan. Ya ce kamar yadda muka ce Arabia ko ainihin Laraba kamar sun koma zuwa ainihin ƙasan Spain ne. Ya ce lokacin da Andalusiya ke kan gaba akan wannan ainihin wato ilimi, haske na ilimi, su Turawa suna cikin duhun jahilci. Kaga kamar yadda suka rubuta, mu muna cikin dark ages. To mu lokacin da ake cikin light ages nan, su ne suke dark ages, suna cikin ainihin wato duhun jahilci. Sai Muhammad Iqbal ya ƙara tabbatar da wannan maganar Carlyle ɗin. Ya ce ba abin da ya samu musulunci a yau, ba abin da ya samu musulunci, duk da mun sani musulmai mun samu zazzaɓi da ciwon kai da wane ne na taɓarɓarewa da gurɓacewa ainihin ilimi da ainihin izza da addininmu. Sai Muhammad Iqbal yake cewa babu ruwan musulunci, musulunci yana nan inda yake. Abin da matsalan shine musulmi su suke da matsala. Kuma wanda kaga wannan abu ne ba sai mun tsaya ma mun wani kai kawo a kan shi ba. Musulunci yana nan a matsayin shi na musulunci, musulmi ne suka ainihin wato taɓarɓare, wato kamar an samu zazzaɓi kenan. Ya ce a lokacin da Andalusiya take kan gaba akan maganar science da technology, Turawan nan ba a san su ba. To amma me ya kawo wannan lalacewan da gurɓacewar na musulunci a wannan ƙarni? Makabi shi ma marubucin tarihi ne yake tabbatarwa, ya ce duk wannan kimiyya da muka samu na ci gaba, ya ce mun gan shi a musulunci, amma abin da muka yi kawai mun ƙara masa dogon zango ne. Idan kere-kere ne, engineering ko maganan kimiyya, ya ce dama mun gan shi a hannun musulmi. Abin da muka yi da muka mamaye duniyar musulunci, sai muka ƙara mai dogon zango, aka ci gaba da bincike, aka expanding wannan ci gaban. So akwai wani marubuci shi ma, Staris Guyard, yake cewa wannan ci gaban duniya ya kamata mu ainihin jinjina ma a manzan Allah ne. Ya ce domin wannan ci gaban, it was the Muhammadanism, abinda suke kira musulmi kenan, mabiya manzan Allah su ne suka taimake mu muka samu wannan ci gaba na kimiyya. Yace dole mu gode ma ainihin shugabansu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya duba wannan bayanin nashi. So yana da kyau mu dinga kawo irin wannan reference din, domin akwai ɗalibai a cikin mu wanda kila zaka je ka tattauna da ɗan uwanka ɗalibi, zai iya ce maka bai yadda ba, ƙarya ne, menene hujja? Idan muka duba a ainihin wato encyclopedia na shi wannan Staris Guyard ɗin, akwai abin da ake kira Encyclopedia the Science Region. In ka duba shi a shafi na 5 za ka samu wannan bayanin da ya yi. So yana da kyau mu taskance irin waɗannan references ɗin, wanda ko da mun haɗu da ainihin ko da wanda ba musulmi ba, domin za ka iya samun musulmi a ɗan uwanka a jami'a, mun gani kuna tattaunawa na addini, sai ya ce kai har yanzu baka waye ba, kana ta magana addini, ana maganar yanzu ka zama social. Saka ɗalibai yan uwana wanda suke jami'a, mun sa akwai wanda ake ce ma social ustaz ko social munafiki dai, ko dai ka zama munafiki ko kuma musulmin asali kawai. Wanda ai a lokacin a jami'an mun gani sai a ce ga social ustaz, zai iya ba mata hannu, zai iya kusan abokan shi ma za ga duk arna ne, sai a ce kai wani wayayye ne. To wannan social munafiki ne. Ko dai ka tsaya akan musulunci ko kuma kawai ka nuna ma duniya kai ba musulmin ba ne.
To, kamar yadda muka ce, za mu kalli wannan kaman ci gaban da ainihin wato ita wannan musulunci ta kawo ɓangaren ilimi. Farko, kamar yadda muka ce, jami'a ta farko ta duniya a Azhar aka kafa ta, wato na Cairo kenan. Sannan ka dawo na Afirka, akwai Jami'atu Sankore, University of Sankore na Timbuktu a Mali. Lokacin da aka kafa Jami'atu Sankore ko Timbuktu, Turawa fa suna can cikin duhun jahilcinsu, ba sa maganar karatu a lokacin, kafin ma a zo a maganar kimiyya da kere-kere. Lokacin da Sankore take aka kafa ta, ba maganar wai ilimi a ɓangaren Turawa. To, waɗannan jami'o'i guda biyu suna da matuƙar muhimmanci a hannun musulmi, amma za mu zo mu gani me ya faru da waɗannan jami'o'i da su kansu musulmin. Kamar da muka ce, ita Turawa suna cikin duhun jahilci, amma mai mu na Afirka, ba ma wai ainihin Larabawa ba, mu Afirka mun ma musu nisa, mun musu fintin kawai maganar ilimi, domin akwai malamai da dama wanda suka ba da gudunmuwa, duk malaman Afirka ne a Jami'ar Sankore. Kamar yadda muka ce, Turawa burinsu a lokacin su zo Jami'ar Al-Azhar su yi karatu, ko su taho Timbuktu na Afirka su zo su ɗibi ilimi su koma. To, amma daga baya sai muke ganin Bature wani abun sha'awa, wani abun koyi, ya zama ainihin wato mahanganmu. To, abu na gaba da za mu tafi shine za mu kalli ci gaba na ɓangaren science, medicine da sauran fannoni wanda malaman musulunci suka kawo a lokacin Light Ages. Idan kana magana ainihin wato ɓangaren medicine, kimiyya ta ainihin ɗan adam, akwai wanda malaman Turawa suke jinjina ma, wanda ake kira Abu Ali Ibn Sina, wanda da Turanci ana ce mashi Avicenna. Don wallahi lokacin da nake aji ɗaya a jami'a ban taɓa sanin wannan Avicenna ɗin musulmi ba ne, sai da na zo ne karo da wani littafi nake karantawa, sai na ga ashe Ibn Sina ne suka canza masa suna zuwa Avicenna. To, a wannan shi Ibn Sina ya rayu a ƙarni ta ainihin wato 9 zuwa ainihin shekara ta 1037. To, amma lokacin zamaninsa me ya faru? Malamin filosofa ne, malami ne na filosofa. Sannan kuma idan kana maganan medicine na duniya, su kansu ainihin Turawa suna jinjina ma Ibn Sina. Littafin da ake ji da shi yau a duniya na ɓangaren medicine shine a Lancet, ko akwai likitoci a nan, in ka ɗauki Lancet kusan shine kankan ai suke cewa. To, wannan Lancet ɗin an je an tsakuro ne, an ɗibo wasu ilimi ne daga ainihin littafin Ibn Sina wanda ake kira The Canon of Medicine. Ko yanzu kai googling ka sa Canon of Medicine, zaka ga abubuwan da Ibn Sina ya kawo na ci gaba a ɓangaren wannan medicine ɗin, ko Alkanun fi Tibb, akwai na Larabci, sannan kuma akwai littafin na Turanci. To, wannan Canon of Medicine ɗin shine Tura aka ɗauka aka yi reforming nashi har aka zo aka samu wannan Lancet, the medical journal. Yanzu na ga ma suna yin journal nasu na su Lancet ɗin. To, wannan Lancet in ka duba ka koma tarihi, za ga Ibn Sina shi ya kawo wannan gudunmuwa ɗin. Sannan Ibn Sina mutumin Andalus ne, ba Balarabe ba ne, Bature ne, amma mutumin Andalus ne wanda ya karɓi musulunci. Sai da ya rubuta wannan The Canon ɗin, Alkanun fil Tibb, sai da ya rubuta volumes guda biyar, aka ajiye su a wannan library na Andalusia. Sannan kuma a nan in kana magana, in suna maganan the father of medicine, suka ce, Turawan da kan suka ce, in kana maganan wai kimiyya ta medicine, ya ce idan ka kira Ibn Sina to an rufe ƙofa, ba za a ƙara kiran wani ba kuma. To, har ya gama rayuwar shi, in muka duba malaman da ba wai fanni ɗaya suke riƙewa ba, za ka ga malami ne ko malamin filosofa ne, sannan kuma kila likita ne, sannan kuma masanin tarihi ne, za ka ga ya haɗa ilmomi da yawa. To, wanda a yanzu mu ba haka ba ne. Kawai in ka samu ɓangare ɗaya a matsayin ka na ɗalibin ilimi, wannan ɓangaren kawai za ka riƙe. Kuma yana da kyau mu faɗaɗa kowane ɓangare, mu shiga mu je mu bincike, mai research, mu samu aƙalla abin cewa a kowane ɓangare. To, kaga Ibn Sina, ashe maganan a medicine ga wanda ya kawo shi nan, malamin musulunci ne a ƙarni na 9. In kana maganar ƙarni na 9, in ka kalli geological time scale ɗin nan, in the 9th century Turawa ma ai ba sa maganar ilimi. Daga 14th century aka fara maganar ilimin Turawa. To, kaga a ƙarni na 9 maganar medicine namu ne na musulmi wanda suka zo daga baya suka karɓa. Kuma kafin ya mutu sai da ya wallafa littattafai 450 a ɓangaren medicine kawai, shi Ibn Sina, 450. To, abu na biyu ko kuma malami na biyu na musulunci wanda ake kira the Gib. Wallahi shi ma wannan Gib ɗin ban taɓa sanin musulmi ba ne ko Giba. Jabir ibn Hayyan, shi suke ce ma da Gib a Turawa. Shi kuma wannan mutumin ya ainihin wato rayu ne a ƙarni na 7. Kaga kenan ma ya riga Ibn Sina.
A ƙarni na bakwai, 722 zuwa 802 ya rayu. Shi kuma inda ya bunƙasa ko kuma ya tumbatsa shine a ɓangare na ainihin chemistry. Yau a kimiyyan Turai na 21st century, idan muna magana alchemy, shine science of conversion na waɗannan metal zuwa mai gold kenan ko metallurgy, wanda a wasu jami'o'in za ga akwai department na metallurgy. In kana maganan metallurgy, to maganan wannan concept din ga wanda ya kawo shi, da Giba Jabir ibn Hayyan. Ya za a zo a sarrafa ƙarfe a hada da wasu ma'adanai daga ƙarfe koma zuwa zinari ko tagulla ko sauransu. Wannan shine ake kira
Light, wallahi kai shi ne kitab wannan ko wanda ya ce kamar an tafi mai maqami kafin ta, shi kuma ya ce kafin ta kafin ta faruwa wannan gaba. To har yanzu ci gaba na duniya na kimiyya ba a samu sauri, speed da ya kai na wannan ba, domin Allah ce wanda yake ilmin min kitab, an ba shi ilmin min kitab. To har binciken kimiyyar gobe ba a samu speed da ya kai saurin wannan ba. A kawo ma gashi ta ido daga kilomita dubbai a ɗauko shi a kawo shi a ƙasa. So shi har yanzu yan kimiyya suna nan suna ta bibiya za su samu irin speed ɗin zai kai wannan, ana ta bincike. Sannan ɓangare na biyu a kisan Bilkis ɗin, sai da aka kawo mata gadonta, aka ce ta duba ta gani kamar shi kamar shi ne ba shi ba, nan take ana kawo shi an canza shi, an sa wani ci gaba da kimiyyar gaba ɗaya da ya canza. Suka malaman tafsir suna ta kokar cewa ita kanta Bilkis ɗin Allah ba ta ilimi da basira da kaifin hankali da wayewa, shi yasa ba ta ruɗe ba. Da aka ce mata kila da haka kullu sar, ki shiga, lokacin da na ta shiga fa kashe ban an sa kai, aka ce mata inna sarhun mubarakun min qawarir, ta ga kamar takawa ce za ta yi, an ce ta shiga, tana ga to an yi wata kimiyya ce na gini wani lokacin Annabi Sulaiman can tarihi, amma kimiyya ce aka yi nan take, gini ne transparent, ga ruwa a ƙarƙashin shi, tana tsammanin ruwa ne za ta faɗa, irin gilas ne aka yi shi, in ta taka kamar za ta tsintar ta faɗa ruwa, ba ta buɗe ba. Aka ce mata a'a, duk kayan kimiyya ce nan aka yi, ba abin da taka ki wuce. Shi yana can inda yake yana kallon ta har wata shafan an sa kaya ko ba nan tsaya ta magana cewa to yadda ta daga tufafin ta ne ko transparent ɗin da ya riga ya hango. Kimiyya ce tsara da har yanzu duniya ba a yi irin wannan kimiyyar ba da aka yi lokacin Annabi Sulaiman. Masu ci gaban duniya suna da suna bincike, yana nan a cikin suratul Naml. Ci gaba ne da musulunci ya kawo tun ma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sarrafa mashi da aka yi ya samu sauƙin yana umartar suke da komi. Yanzu duk security na duniya har yanzu duk irin security ko kuɗin ƙasa ba su iya security irin na Annabi Sulaiman. Ba iya ji. Annabi Dawud a cikin suratul Sabai, annabi sai da gara ta cinye bai san cewa suna wani ya amalu lahu min ma'ani wa tamathil wa fatu ka kudur da imalu ala Dawud shukra. Aljanu yanzu akwai mai security aljanu, amma akwai kuɗin da za akwai mai nuna, amma har yanzu ba a samu power na ci gaba security da ya aike su, ya aike aljanu nan take zai dawo suke mai hidima. Ci gaba ne da kowane in terms of security da sauransu, yana nan a cikin Alƙur'ani. So muna fata duk sanda wannan littafi zai fito za mu yaɗa shi ga al'umma, irin wani ci gaba ne da wayewa da aka hito wasu unique abubuwa da musulunci ya kawo. Baki ɗaya. Wasu in ja mu da yawa a kamar da ne da fara cewa mace malam za ta zama available din insha Allah. Sannan daga ƙarshe ina so in jawo hankalin mu akan cewa to duk wanda ci gaba da ake ba mu ta musulunci, audio ɗin ko bidiyo ɗin shi ma za a iya samu kenan aka samu Abdurrahman kila aka akwai da za a iya samu akwai ƙasar ɗin wanda za ka gani za ka ƙara appreciating Baka shi da wannan lecture da aka yi ta yanzu. Da ƙarshe zan rufe mana da wani abu da wani karɓar umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. To ta hanyar haka sai suka samu ɗaukaka da ƙarfi da izza. Ya ci gaba da cewa wannan ya sanya masu suka zama masu gaskiya da adalci, sannan suka samu ikon cin ƙasashe da dama, suka ruling ɗin ƙasashe, ma'ana suka ruling nations, suka jagoranci ƙasashe da yawa cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya. Sannan kuma suka yanta zukata, cewa suka yanta zukata daga spiritual and intellectual slavery from soothsayers, monks, clergy, and liberate the intellectual and character of rulers. Ma'ana suka samu yanci na kuɓutar da zuciya da ƙwaƙwalwa, ma'ana intellectual slavery, abin da bautar da kwakwalenmu da aka riƙe, ko ni ya kasance a ilimi ma sai dai ka je ka ɗauka wajen wasu, wanda kai ke kamar da wani taskar ilimin tamu ce mu musulmai, amma muka koma mun zama intellectual slavery, ko ne mu kurfa ba ka zauna haka nan ka zama free thinker, ka zauna kai tunani, ka kalli wasu mukawwinat na Allah ko kin sai wasu ayoyin Qur'ani, wasu hadisai, ka ga me zaka fidda. Mun zama slavery, kullum sai copy and paste, kullum sai plagiarism, kullum sai kaza, ba ma da iya. Kuma Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa yadda Allah ya ba wancan. Shi ne yake cewa to musulmin farko abin da ya sanya suka samu ci gaba da wayewa, sai da suka samu wannan, sannan Allah maɗaukin sarki ya sanya musu suka establish na foundation and civilization. Shi ne suka samu ginshiki da kuma wayewa da ci gaba na zamaninsu. Sannan suka yi farfaɗo da haɓako da ci gaba na dukkan, they revived and developed different branches of science and technology. Wannan ya sanya su musulman farko suka farfaɗo da ci gaba na duk wani ɓangaren kimiyya da fasaha da ake da shi a duniya. Sai ya ce they were able to achieve that in an unprecedented manner that no other nation on earth has ever achieved or even come closer to that. Ya ce sun samu nasara haka ne ta hanyar cewa wani tsari da duk ƙasa da ta samu wannan ci gaban kai ko ma ta matso kusa da wannan. A cikin tafsir din sai ya kawo maganar wani wanda ake ce Gustave Le Bon, famous sociologist ne, a masani ne na cewa ka zama ka kware wajen sanin dukkan ɓangarora na kimiyya da fasaha don al'umma ta ci gaba bai zama abin mai yiwuwa ba ne ga duk wata ƙasa da take haɓaka ta ci gaba a ƙasa da ƙarni guda uku. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba a ɓangaren kimiyya da fasaha cikin ƙasashen da suka waye da ake suna ci gaba, suka samu ci gaba na wannan a cikin ƙasa da ƙarni uku. Sai raba ƙarnoni, ya ce ƙarni na farko shine the first generation clings to the past, second started and process of freeing themselves from blind following, and third generation the generation of independence and hard work. Cewa ƙarni na farko shine ƙarni na cling to the past, ma'ana dole ne ku ɗamfaru ku koma ga ku kalli na baya. Ci gaban ku na biyu kuma ya kasance ku fara tunanin ‘yantar da kanku daga blind following, ya kasance a bin makauniyar biyayya. Dole ƙasar da ta ci gaba ta tsiratar da kanta daga makauniyar biyayya. Shine generation na uku kuma ya kasance generation na independence and hard work. Ku samu yanci masu zaman kanku da kuma hard work, aiki na kwazo na ƙoƙari da kanku. Ya ce to duk waɗannan abubuwan sun faru da ƙasashen da suka ci gaba na duniya, banda ƙasashen Laraba. Ma'ana duk ƙasar da ta zama ta ci gaba sai da ta fasa wannan ƙarnona guda uku, wannan generation uku.
Amma wanda ta Larabawa, ya ce domin su Larabawa sun samu wannan ci gaban su ne ta science and technology daga first generation, ma'ana su ba su ɗau generation guda uku ba. Sai ya ce to abin da ke tushen asalin wannan da ya taimaka ma Larabawa shine koyarwar Ƙur'ani da hadisi, domin shi ne koyarwar da ta ba mutum ya zama independent, ya zama mai tunani, ya avoiding makauniyar biyayya. Musulunci ne duk mai bibiya a yau Ƙur'ani da hadisi su suke so kullum ka zama mai bincike, mai dogaro da kai, kada ka zama kada ya yi discouraging ɗin makauniyar biyayya ga wasu. Ko ni kul hatu burhanakum, kul hatu burhanakum, a tashi kul imanu, kai kaza kaza kaza. To musulunci, to Laraba wannan ilimin da ta samu na Qur'ani da hadisi, abin da wani malami ke faɗa ke, shi ya ba su wannan damar suka samu wannan haɓaka ta ci gaba ba tare da su sun waɗancan generation guda uku ba. Ya ce wannan ya sanya ya koya musu suka zama to prepare and lead mankind in spiritual and worldly matters alike. Suka zama ya taimaka musu suka rinjayi, suka zama masu ci gaba, masu jagorancin duniya ga baki ɗaya a wajen komi na tattalin arziki. Shi yasa a ɗan kimiyya suke cewa wai Newton, wanda suka yi kimiyya physics sun san Newton ko Newton's law ko shi kaza kaza. Akwai wani ko kala adad wata sanannen magana da ake cewa ga Newton, "To build on the shoulder of a giant." Ma'ana shi Newton da ya zo, kuma duk wani ana cewa a duk ilimin physics ko abin da shi optics menene ci gaba, sai a ce sai an fara ko Newton, Newton, Newton. To shi Newton da ya zo har ya samu suna da ɗaukaka a duniya, abin da he built on the shoulder of a giant, ma'ana ya samu ilimin wasu ne, ba shi ya kirkira ba, sai ya build, ma'ana wanda ya build on the shoulder of a giant. In kai ɗan ƙarami ne ka samu wani babban mutum giant, ka taka kafaɗar shi ne za a ci kana Hausa ba Hausa, ka taka wani, ma'ana ka yi amfani da wani, kai ma ka je ka gina naka. Shi he built on the shoulder of a giant, ya samu giant ɗin mutum inda ba ka iya kaiwa, ka ga ka taka da wani.
Ya zama kauci.
Tsani, yawa an yi tsani kenan. So ya tsananci da wasu, to da ƙarƙashin ya hau kan can waye za a hanga shi za a hanga na ƙasa ba su ne diminishing ɗinsu. To haka Newton ne, ba shi wani kirkiro abubuwa ba kimiyya, amma da ya zo sai ya ɗora kan wasu, sai ya buɗe nasu, sai ya fice, sai ya danna sunansu. To wannan shine hikima kenan. To abin da ake so mu dawo kenan, dama asalin namu ne mu musulmai, ci gaban namu ne, wayewar tamu ce. Sai Turawa suka zo, they build on the shoulder of the giant from the Muslims. Sai suka yi building kan kafaɗin musulmi, suka tsanantu da musulmi, sai suka yi abin da suka yi. Yanzu in muna so wanda ya tsananci da haka aka kwaɓa ya tsanin ya zai yi zai faɗo ya taɓa tsanin. To wani abu da mafita kenan. Namu ne tsarin suka ɗora suka yi, sun ce ba mu iya ba, suka ba tsarin kwaskwarima. To har yanzu muna da hope. Ka daina tinkaho kai ma a matsayin ka na musulmi cewa ai ci gaba ana gani, ka je ƙasar Turai, ka je kaza, ka je kaza. Wallahi inda kake, ga su Abdullahi Gwandu, ga su Muhammadu Bello, ina suka je? Amma rubuce-rubucen da suka yi ya cika duniya. Kowane fannona na ilimi na ci gaban rayuwa da sana'a da menene sun yi. To su kansu tura yanzu ko ilimin boko da muke ta tutiya muke ta gaba, ana ganin shi ne ƙarshen wayewa. Wani yanzu ka samu ɗaliban mu a nan ƙasar da ta haɓaka a Afirka ne, zan ce ma general, da mutum gardi ya haddace Ƙur'ani, amma wai a boko sai a ce mai wai illiterate, wai ignorant, ko a ce mai jahili. Wanda ya iya ba ummi ba ne ba, za ka rubuta, za ka karanta, ka yi iya ajami, ka yi rubutu, ka yi kaza, amma an ce ma ignorant wai dan baka iya yare ba turanci, kuma ka haddace Qur'ani. Sai aka yi defeating namu, muka yarda cewa wai mun zama ignorant, wai mu ne jahilai, mu ba mu da ilimi, saboda abin da ake kaga duk ci gaba fa. Yanzu duk mutanen mu masu fasaha baiwa, sai ka ga duk wani abu Ga injiniyoyin muna tare da shi, sai a yi mota, sai injiniya zai mata kwaskwarima a kaza, a ce ga yadda za a kara mata. Yanzu komai za ka yi ɗan Najeriya aka zo sai ya warware shi. Duk wani abu da kawo na fasaha zai warware shi ya kara ce kai ƙyale na bature bari kara na bature zai karɓo ne. Amma kai, amma har yanzu an raina cewa ba mu da ilimi. Wani ba ka iya turanci ba, wai sai a ce ba ka da ilimi. Har wannan an cuce mu, an kashe mu. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba da yanzu, duk ƙasar da ta ci gaba, China, ba ga da za a magana ci gaba na tattali da ƙarfi da wayewa ta duniya ana sata da sauran duk ba ƙasar Turai ba ne, ba Turawa ba ne ba. Duniya fa gaba ɗaya duka in ka ci da inda ake ce UK, United Kingdom, sunan British, kai ƙasa huɗu ne kaɗai suke turanci ba. Ingila, Scotland, North Wales, su da Wales ɗin da su kaɗai ke turanci guda uku. Sauran duk da kake da ana ƙasar Turai, ƙasar Turai, Faransa kan ana ta ƙasar Turai ko su Portugal, su Poland, su na, amma duk ba turawa, ƙasar Turai, amma ba turanci suke ba. Ba turanci suke ba. Ba sa turanci. Sai ka zo ka sami su ba su iya turanci ba. Kai ɗan Najeriya ma da yake ma za ka ɗauka turanci ne na official language ɗinka, sai ka fi su turanci. Ka je ƙasar Faransa, ka je ko ina ka masu turanci ba sa ji sai wanda ya je ya koya, sai ka fi su iya turanci a kansu. Amma sun yadda da ci gaban su, duniya tana kallon su. In za ka je Germany ka yi karatu sai kai language. In za ka je Rasha ka yi karatu sai sun koya ma yaran su. Ko scholarship ka samu sai sun koya ma yaran su. Amma suna nan ci gaban su ba yana nan yana ci gaba, sun yarda ci gaban su. Yanzu mu bai wanda Allah ya saske ga mutanen mu, me zai hana inda za a mai da ilimin mu mu ma ta yaran mu? Wasu ba turanci ke ba amma question ka san answer, amma turancin su daban, understanding of the question part of the answer ce ko baka fahimce ta ba. A ce duk wannan bokon da muke ko ni a ce duk da Hausa muke yi, da yaren muke shi, za ka sha wahala kira ni ne? Mu yanzu sai kai ta kira mu ba ka san abin da kai kira ni ba. Misali ka zo ana ta magana calculus sai ka ga wasu tsutsotsi ne ake ta wasu zane, wasu ba ka san menene ba. Haka na kake haka ce shi za muke shan ɗan Najeriya na shan wahala karatu. Shi yasa ko da sauran aka yi ma ana kake ƙasar Turai ne kai ƙasar na ga wasu ƴan China in sun je ƙasar Turai karatu, Allah ya ba su da fasaha da baiwa. To amma da an san turancin da zai masu wahala, ba su shan wahala, suna da software, duk wani su akwai ɗan software ta language translation. Ka gama duk abin da kake malami ya gama koya masu ko sai kake wasu ke ba san abin da aka ce ba. Su zo a tsama suna ta latsa waya ma ana koya musu Hausa. Ba su mai da hankali. Amma duk da za a ba da masu akwai soft copy, akwai hand out, da an ba da naɗin sai su suna kowa gida ka ba su a ba su san abin da kai ba. Da sun sanya ta a software ɗin su ta yaran su, sai a maida musu wannan kwashi ɗin da naɗin nan, sai a maida shi a yaren su na China. Sai su karanta dama su sun taɓa ci gaba practical ɗin skills ɗin da sun zo a samun gaba, wallahi sai su fi ci. Amma ba sa jin turanci, ba su gane abin da malam ya ce ba, sun mai da shi. To in suka yi da canancin za su sai su sa software ya kamar da su turanci su sani. To in suka karanta za su komi sun gane abin, sun calculate za su yi calculation, in calculation ne sun yi sun gane. Ya kace so calculation shi ne buƙatar wani turanci, x y ne, lambobi ne, sai su zazzaga ma abinka. Abin da muke cewa da kashi shine mu fara tunanin mu ma ci kada mu zama koma baya a ƙasar mu wajen ci gaba, abin da za mu ba ci gaba ga al'ummar musulunci a duniya, amma mu koma da yaran mu. Zai taimaka mana, zai yi mana blocking waɗannan bariya kan Allah ko kuma sai mana jagoranci. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, shi ma mun malam nashi karatun ne mai yawa. Don haka muna da fatan yan uwa sun ji bayanai masu muhimmancin gaske, kuma sanin halin da al'ummar musulunci take a da da halin da samu kanta yau da dalilan da suka sa haka. Amma yanzu kamar da malam ya ƙara ba mu bayanai da kuma shawarwari daga wasu malamai haka, ko su wasu malamai da suke irin wannan matsalar wani kallo na cewa min aina nabda, Tsakanin jahilan mabiya da gajiyayyun malamai. Da ya auna halin da duniyar musulunci take ciki, ya ce mabiyan ba su son karatu, su kuma malaman aikin da za su yi su ceto mabiyan su hiddo su da hili, aikin ya musu yawan da ba za su iya ba. Don haka halin da musulunci ya samu kanshi, yana wannan magana ya tun wajen 1940 something. Mutane ne wanda malamai ne ahli sunna a ƙasar Misra, wanda sun tun da safe a cikin da'awarsu suka ce aikin gwamnati sai ya zama dole, kowa ya ce nemi aiki, kowa ya je nemi aiki, sai ya zama dole kai na gwamnati, amma ka ƙyale shi ba naka ba ne. Ita ce hanya mafi karanci da ɗan adam zai samu tattalin arziki. Kaga su sun gane tun da safe. Saboda haka abin da ake so mu mu gane yau na farko, kamar da malam ya bayani cewa dole sai mun yarda mu al'umma ce ta musulunci. Mu al'umma ce ta musulunci a cikin Najeriya, sai mun yarda da wannan. Amma mun yarda kullum mu 'yan Najeriya ne, to haka za mu lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo iska al'ummarsa, da ya zo iska Laraba cikin wannan guguwar ɓata, hidda al'ummar shi sabuwa, ko ba haka ba? Ya hidda ta sabuwa. Kamata ya ce ahli sunna aƙalla su yarda da cewa su wata al'umma ce a Najeriya. Don haka tana buƙatar miyar siffar al'umma ta musulunci. Malamai sun yi rubuce-rubuce kan wannan. In ka diba kamar littattafai na Nizam Siyasi fil Islam na Abu Qadir Abul Faris da makamantansu, cewa al'umma ta musulunci tana da siffofi guda biyar da in mun yarda mun riƙe su za mu koma can. Na farko, tana da wahada, cewa ita al'umma ce mai haɗin kai. Haɗin kai bai samuwa sai tare da shugabanci. Sai da Umar yana cewa la islam bila jama'a, wala jama'a bila amir, wala amir bila ta'a. Babu musulunci in ba jama'a da za ta yi shi. In ka aka ce Qur'ani ne zaka ce ka ga littafin musulunci, amma za ka ce ka ga musulunci. To kuma babu jama'a in ba ta da shugaba, ba shugaba in ba biyayya da shugaba. Mu ko mun ka lura a zamanin mu nan, ƙoƙari ake a nuna mana kada ma ka yarda da shugaba. Yi ma shugaba tawaye burgewa ce, ai ma ta'a ka wulaƙanta shugaba, ka mai rashin kunya, sai a ma ta'a. Shi kuma in ya taɓa ka a ce bai iya shugabanci, tun da a ci da mutunci ya rama. Mu kuma addinin mu shugabanci ibada ce. Shi yasa kullum sau biyar sai an koya mana sallah, mu biyayya ga shugaba. To dole sai mun gane wannan. Dole al'ummar musulunci ta fara gyara tun daga gida. Mu fara kallon yaya za mu yi a ɓangaren mu na addini, musamman manhajin Ahlus sunna, mu samu muna da shugaba wanda za mu saurara. Manzo Allah, hadisi ingantacce na Imam Muslim ya cewa duk wanda ya mutu bai da shugaban da yake biya, mutu jahiliya. Na sha faɗin wannan magana, na kuma sha faɗi. Dole sai mun farka mu gane shugabanci na al'ummar mu za mu faɗaɗa shi ya ƙara girma. Na sha ba mu misali, da al'umma da ba ta jagoranci ba za su girma ba. Na sha wannan tambayar, in ce in yanzu an ce a Najeriya da Allah ba shugaban musulmai, akwai shi? Sai dai sarkin musulmi, amma ba shugaban musulmai ake ce mishi. Don me sai tattaro musulmai wai masa magana? Ya sai tattaro al'ummar musulunci baki bai masa magana. In mun dawo jihar Katsina, waye shugaban musulmai? Shi Sarkin Katsina ma ake ce mai, amma sai wani musulman. Ko ba haka ba? In mun zo wani bashi ba. To kaga duk ƙoƙarin da za ka yi, za a ce ga shugaban kaza, ga shugaban kaza, ga shugaban kaza, ga shugaban kaza. To shi yasa mu kullum Ahlus sunna muna son mu wannan gyara. Mu yarda da shugabannin addinin mu su ne shugabannin mu ko gaban Allah. Su kuma shugabannin addinin mu su tashi tsaye su san wani ƙalubale ke fuskantar su na su ceci wannan al'umma. Wannan shi ne aikin da ke gaban mu. Domin al'umma ba ta jagoranci ba inda za ta. Yanzu aka taɓa ka wajen wasa ka. Ko wajen police station, ko kuma ka je wajen mai galadima, ko ka je wajen wane ne, haka za ka yi ta zagaye. Sai in matsala ta samu ɗan rikicin masallaci ya kace to ina shugaban ƙungiya. Ba haka muke ba? To lallai akan wannan gyaran ba haka al'umma ta taho wallahi. Manzon Allah ya gina al'umma shi akan jagoranci. Duk al'umma da ba ta jagoranci ba ta kuma jagoranci ba na je kana yi ba, jagoranci na gaske. Bin ya samu shugaban ya same mu, ya same shi, ya same shi, ya same mu. To wannan shi zai kama na gyara in dai da gaske muke. Wannan siffa ce ta al'umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Ga amr bil ma'ruf muna yi at-tamyiz, siffar su suna amr bil ma'ruf. Duk da al'umma musulunci take tana wa'azi, ba ka ga ana yin ɓanna ta ƙyale. Alhamdulillah, ga wannan dama muna amfani da ita, wanda wallahi wasu ƙasashen Larabawa ba su da ita. Irin wannan wa'azin muna da yanci a Najeriya da wasu ƙasashe wallahi ba su da shi.
Yasa wani malami ya ce mu yi ƙoƙari mu amfani da yanci mu wajen isar da saƙon Allah. Sannan abu na uku, mu zama tamyiz, mu bambanta kanmu da waɗanda ba mu ba, kamar da malamin bayani, ta hanyar gaskiya, amana, cika alƙawari. Maza Allah ya karanta da tauhidi a Makka kuma ya gyara ɗabi'un sahabbai. Duk ayoyin Makka daga tauhidi suke koyarwa sai gyaran tarbiyya. Hana ka zalunci, hana ka mugunta, hana ka ruwa, sa ka taimako. Wannan su ne sun wanda aka samar da al'umma. Sai mun dawo akan wannan. Sannan mu zama wasatiya, ba mu wuce iyaka, ba mu zama yan daɗi duniya, ba mu zama mabarata. Domin yanzu wani ƙarni ya zo, in ba mu bi a hankali ba za a samu matsala. Yanzu ƙoƙarin da ake mana na tallar samun duniya ya yi ƙoƙarin talla addini. Shi ko musulunci wannan duk labari ne. Manzon Allah ya gina sahabbansa akan abubuwa guda uku. Ya gina su akan imani ingantacce. Sannan ya gina su akan bautar Allah ta gaskiya. Ya gina su akan kyawawan ɗabi'u. Ya gina su akan son juna. Waɗannan igogi su ne manzon Allah ya zauna da su Makka, ya dinga gurzar jahiliyar Makka, sai da ya hidda mazajen da suka yi da wannan. Da suka tsaya haka sai duniya ta bi su da gudu. In ka tsara Allah, kai nufi Allah, sai Allah ya ilmantar da kai. In ka lura ba inda aka ce masa Allah ce masa sahabbai wani je ku karanci wancan yaro wa a gaskiya aka tsare da bin Allah. Allah ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku yi ilimi sai Allah ya sanar da ku. Saboda kai ina matasa, ga ƙalubale a gare mu. Kamar da malam yake bayani, Sheikh Mahmud Ahmad Gumi, Allah gafarta masa, har ya bar duniya yana cewa karatun hadisi da aiki da shi. Akwai abin da wannan dattijon ya haifa. Shi ne zaman lafiya ga al'umma. A gano yadda manzon Allah ya fassara Qur'ani a aikace, a bi shi kaɗai zai tseratar da mu. Ya san al'umma mu ta san Qur'ani, tana karanta Qur'ani, tana haddace shi, amma ya za a yi aiki da shi? Sai an karanta. Kuma malaman hadisi waɗanda suka san hadisi kuma suka san yadda za su ɗora ma hadisi mai alaƙa da rayuwar mu. Ba a biya babu ba a haddace ka taimaka sani za ka aiki da shi ba. Lalle muna buƙatar wannan ƙalubalen. Lalle dole matasa, babu wanda zai hidda al'ummar mu daga wannan kunci wallahi sai mu. Malaman mu sun yi abin da za su yi kuma Allah saka musu da alkhairi. Amma wallahi ƙalubale kan mu ne. In komai ko kuma so tafiya za su yi. Lokacin da za su tafi ba mu ba, ƴaƴan mu suka zo mu za su zaga. Sai baba me kuka yi? Sai ka tambayi kanka wani ƙoƙari kake yanzu kai ilimi dan ka zama wata garkuwa a cikin al'ummarka na addinin farko tukun. Sannan kuma wani ilimi kake so ka yi a garin ku ko a unguwar ku wanda babu wani mai irin wannan ilimin da za ka taimaka ma al'ummarka? Wannan shine manufar ilimi. Ba yadda aka sa mana shi da kai ilimi don ka samu aiki a baka kuɗi. Ai ilimi kuɗi rubutacci ne. Ilimi bai sa ai kuɗi, rashin shi bai hana kuɗi. Mutane nawa ke da kuɗi su ɗauki masu ilimin su ba su aiki, ko ba haka ba? Wanda suka yi kowa kuɗi profesoshi ga suna yaji aiki suke ce ba kuɗi. Haka ya kamata su yi kowa kuɗi, ko ba haka ba? Ashe kun ga ba nan yake ba. A daina yaudarar mu da sai karatu zan yi in yi kuɗi, in yi aiki sai na yi, in yi karatu aka ban takarda sai dole in yi aiki, yana zama bawan wani. Kana da baiwar da Allah ya baka, ko sana'a gidanku ka kalla, in kai ilimi sai ka bunƙasa ta ka ci gaba, ko ba haka ba? Amma yanzu shi muna ta wahala. Mutum da takardu a cikin aljihu ya nan ya nan a baka sana'a gidansu, da ya ɗaga ta sai ya ci gaba, amma idon shi ya rufe. Lalle muna son mu ceci al'umma, muna son wannan karatukan da muke su zama mana alkhairu a gare mu a rayuwa. To lalle mu gane ga can da ya kamata mu fara. Wannan hujja ce a gare mu har gaban Allah, an gara mana sai kowa ya je auna kanshi. Ba kanka ake tunani ba a cikin al'ummar musulunci, al'ummarka. Ba kanka ake tunani ba, al'ummar ka ba kai ba. Kai in ka riƙe al'ummar ka sai Allah ya ɗaga ka, in ka sake ta sai Allah ya saukar da kai ƙasa. Wannan shi ne ƙa'ida. Don haka wannan malamai da suke mana wannan ƙoƙari, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara mana ire-iren su da yawa waɗanda za su zama haske ga wannan al'umma baki ɗaya. Allah ya karɓa mana kuma ya mana jagoranci baki ɗaya. An rubuto tambayoyi da yawa, amma wasu tambayoyi na ga yawanci ma duk an ba da ansoshin su. Na dai rubuce-rubucen mu kusan wasu su kuma ya ba da anso, wanda mu ilimin an shi ta baki za ta yi mana sauƙi, wasu kuma sun ciko su da yawa. Shi kuma wannan karatun karatu ne na aiki. Na za mu fara daga nan, in yi haka, in yi haka saboda lokaci. Mu faro daga can ko? Na ga hannunka ya ɗaga. Na. In na wuce ba zan dawo. Kada ka samu tambaya cikin tambayar wani. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Lokacin da malam ke bayani kan gudunmuwar da musulunci ya ba duniya ta wayewa da ci gaba, sai malam ya shigo Afirka.
Na.
Da su malam ya iso har zuwa ga daular su Ɗan irin gudunmuwa da ta ba ainihin Afirka baki ɗaya ma.
Na. Na.
Ina ce da ƙasar nan misali.
Na.
Irin gudunmuwa ta ba da ɓangaren ilimi da Amma dai akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata na ɗauka malam zai iya taɓo wurin gudunmuwa da wayewa da ci gaba ta kowane ɓangare, amma ɗan ƙarin bayani ko da minti.
Na. Na. To, malam ke cewa tambaye malam ya ɗauko gudunmuwar da musulunci ya ba duniya tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokaci mai tsawo, aka matso aka matso har aka iso Afirka da sauran abubuwan da ya bayani. Sai malam ke cewa ya so a ce malam ya ɗan taɓa Daular Usmaniya, don ita ce ta yi kusa da mu, ita ce mu, ita ce yaran mu, ko ita ce al'umma. Duk da ya ce Malam Bashir ya ɗan taɓa kaɗan, shi ma malam ya ɗan taɓa kaɗan. Kuma ita kanta wannan gaskiya me ake cewa lakca ce mai zaman kanta wanda kamata ya ɗin insha Allah cikin lakcocin da za a yi nan gaba za a hiddo ta ƙara, dan shi zai ba mu hakikanin mu ga cewa wannan abu ashe za a iya shi, wannan abun da shi za ashe za a iya shi. Wanda shi yasa waɗanda shi Usman ɗan Fodiyo da dole shi wasu ma suka ce kan wali ne kawai, amma mutane su saboda rashin zuwa karatu ma suka koma masu alwala, kuma sai da ilimi ya sake dawowa za ga wannan ma. To ai saboda irin instances ɗin da ya samu da irin jama'a shi, irin tafiyar da awarsa, har yaƙin shi na farko sai da ya kama da yaƙin Badar, har yaƙin shi na farko sai da ya kama da yaƙin Badar. Al'amarin shi akwai wani abu da Allah tsakanin da shi da Allah akan wasu abubuwan shi, amma ka gaji abin da malam ke cewa kan kaza.
Assalamu alaikum. So saboda babu lokaci, kamar da malam ce, kamar yadda ya lura mun kasa lecture mun ci za mu ga wayewa na Afirka ko? A taƙaice, a 1903 da Turawa suka zo, lokacin akwai Clapperton ma na ga wani tarihi cewa da suka zo abin da ya ba su mamaki, inda kaga ba mana direct rule ba, indirect rule aka mana arewa, an same mu da ilimi da tsarin ainihin wato administration namu da wayewa. To abin da ya ƙara ɗaure musu kai shine cewa ashe ilimi ya daɗe a ɓangarancin arewa. Sai shi yake ba da testimony, Clapperton, ya ce da suka zo arewacin Najeriya, ya ce, "I was surprised with the calligraphy and nature on the writing on the slate, wooden slate." Yana mamaki irin rubutu na larabci da ana yi a allo. Ya ga wanda suke ga muna gani kamar kaskantu ne almajirai ko muna ganin su kamar kaskantu. Ya ga yadda suke rubutu a allo, abin ya ɗaure musu kai. Wannan ya nuna musu cewa ashe ilimi musulmi suna mutunta kuma suna daraja ilimi, ilimi ya daɗe a Afirka. Kar ka tafi da nisa, yanzu kai gulin wayanka ka sa 'yan taro, cibiya ce yanzu a Ingila da Amerika, 'yan taro na Asma'u abin nan Usman Dan Fodiyo ita ta assasa majalisi ne na ilmantar da mata a gida. A cikin ɗan wani littafin da muka yi karambani muka yi lecture, za mu ga inda matan ainihin Daular Usmaniya. Kaga yanzu ana ta maganar a Doctor Without Borders ko doctors, good doctors. Za mu ga a lokacin ƙarni na takwas malaman musulunci an ya zama da cewa in matan ka huɗu akwai competition, ita wannan tana so daga ta yi fintinkau a ɓangare na ainihin wato midwifery, wancan ainihin medicine. Haka za ga matan su kansu cikin in ka je gidan ma ilimi ne, jami'a ce ta kanta. To yanayin lokaci shi ne muka ce za mu ba da references, mutane su je su duba. Kamar yanzu nan Galadima, duk littafin da nake ta ina gani kamar a jami'ar birnin ilimi mun ɗauko ta da sai na ga ashe duk kuna da shi a nan gurin. Matsalan kawai ga kayan aiki, jama'a su faɗa ji a fara aiki. Yanzu duk wannan lecture da muka yi misali, kaga ina da ainihin wato takardun da nake tunani akwai ba su, sai na ga duk Galadima suna da shi. Kamar wannan Knowledge, the Path Towards Reviving Islamic Culture na ainihin Abdulfatah Ibn Raji, gashi na asanta. Matasa ɗan uwana, don Allah mu je mu samu kamar da malam ce mu ba mu musulunci gudunmuwa. Kai ma wani ɗan rubuce rubuce za ka yi wanda in na ba su zo su karanta. Ga wani littafi na shi ma mai ban ƙara abin nan ba ban sha'awa, Challenging Facing the Muslim Ummah and the Way Forward. Da ka ga nan Galadima za ka samu littattafan nan. To yanzu kamar na yi magana akan Francis Fukuyama da ya rubuta The End of History and the Last Man. Wannan mutumin in ka ji yadda ya hararo duniya, ya taskance ta ɗaya, ya ce duk rigimar duniya da ake baka abu guda biyu ne, between balance of power and shift of balance na ainihin is a civilization between Islam and the Kuffar. Ya ce kuma the last man shine musulunci. Ya ce duk wannan rigimar ya za a yi nuna mamaye duniya, abin da su Yahudawa suke. Shi kuma musulmi kawai tunanin shi ya za a yi ainihin wato ya kawo ma duniya ci gaba, ya ƴantar da mutane daga ainihin bauta, sannan ya tsame su kar su shiga cikin wuta, a kai su zuwa ainihin aljanna. To shi kuma wancan force din na jahiliya yana rigima da wannan tsarin. Karanta littafin nan, akwai matuƙar fa'ida a ciki. Sannan The Clash of Civilization na Samuel Huntington. Yawanci za ka ƙila wannan za ka dinga cewa takardun da a jami'a wannan sai dai wani da wani, sai wurin malamanmu.
Kila ma sai dai ka je, in ka je aro ma ba za ka san, amma yanzu ba shi ka duba a fingertips na mutane. Yanzu da ka je wannan Galadima za ka samu littafin. A ta wannan yaƙin Ukraine, wannan bawan Allah, Professor Samuel Huntington, ya hikaito wannan abu. Amma kuma shi ma da ya hango yaƙin Ukraine ɗin cewa za a yi shi da abin da zai biyo baya, sai da ya kawo reference cewa ga abin da malaman musulunci suka faɗa, kuma ya kawo dalilan shi. To kaga yana da kyau musulmi, domin wannan mutumin ya riƙe Secretary of Defense na America. Ka san ko America ba ta ba mutum ya riƙe mata Secretary na Defense ba, ba ta ba sakare sai mai ilimi. To wannan littafin nashi shi ma akwai abubuwa da dama wanda za a ga yana ta reference da musulmi da malaman musulunci. Da yana da kyau a matsayin mu na matasa wanda suke ainihin karatu, bincike, duk ya kamata a ce mun karanta takardun nan, ko ba duka ba mu karanta mu samu familiarity na waɗannan takardu. To maganar ci gaba na Daular Usmaniya da Ɗan Fodiyo, in ka je akwai gidan tarihi, ka je ka ga harkar noma da muka zuba. Na ba mu misali, hatta kuɗin mu za mu gani ga nan akwai dala, akwai ainihin wato ga abin nan mace nan da tana ɗan tallan a nononta da sauransu. Duk wannan wayewa da turawa suka zo, shi sa wasu wayewa sai suka tafi da takardun namu. Ai ba duka takardun suka bari ba, da sun ga wasu takardun sun san cewa mutanen nan mu za mu koma ainihin wancan hanya na baya da suka cire ainihin kakanninmu a kai. To akwai wayewa na kimiyya, domin da suka wasu suna ta mamaki a 1940, sai suna mamaki irin gate ɗin da aka sa a Sokoto kafin a shiga. Da Lugard ya shigo ya address ɗin nan, wannan gate ɗin ai da sun gudu da shi, sai aka dawo da shi daga baya. To da muka je gidan tarihi muka kalli wannan gate ɗin, dole za ka sha mamaki. Daga wai mutanen nan lokacin Ɗan Fodiyo ta yaya aka suka samu kimiyya na metallurgy, da aka suka samu wannan kimiyya na goldsmithing, a zo a narka ƙarfe, a narka ta sai ta narke, a zo a sa mata wasu abubuwa su tama da wane ne, a zo a yi ƙofa a sa shi zama shi ne gate, in makiya sun zo ba za su iya samun shiga ba. Wannan ƙofa in mu 100 aka ce mu ɗaga ta, wala ba za mu iya ɗagawa ba. Da ka je gidan tarihi ga ta nan. To kaga a wannan zai nuna maka cewa ashe muna da wayewa. Turawan sai suka ainihin kankare ilimin mu, suka ainihin wato ɓoye tarihin mu, suka yi wiping ɗin shi out. Kaga yanzu hatta irin wannan takardun duk ba za ka je ka samu su ba. Ai an ƙirƙiro Amazon ko? Duk irin takardun yanzu za su ɓace, sai dai in ka tafi Amazon. Amazon kuma sai ka siya. Kai nan gaba ma duk za a zo a kawar da waɗannan takardun. Sai a koma kawai sai abin da turawa suka rubuta daidai da kwakwalwarmu. Wala ina ba da shawara mu dinga patronizing irin libraries ɗin nan, a nan ne za ka samu irin takardun nan. Domin nan gaba wasu takardun ba za ka ƙara ganin su ba. It was agenda ne na turawa cewa a kawo wani tsari, duk wani takarda da aka san mai muhimmanci. Yanzu hatta madrasar su sufi kamar a Saudiya, Pakistan, suna sa a tattaro musu takardu na da. Duk a tattara, shugabanni su tattara musu, za a yi discarding nasu. To kaga kenan ilimi zai koma sai wanda wani da wani wanda kuma suke da shi a library. To mutane nawa ne suke daraja ilimi, ba ma wai a duniya ba, a arewacin Najeriya, Afirka, sannan ka tafi duniyar ilimin. To gaskiya sai mun yi a hankali sosai. Sun same mu da wayewa ɓangaren noma, turawa sun zo sun gamu da shi, maganar ilimi sun gamu da shi, kasuwanci, hatta yaƙe-yaƙen da aka yi. Akwai wani abu da na gani a Arewa House, a fatanya ne aka ce, wanda ba ma wasu Ɗan Fodiyo suka riƙe ba, na su Sardauna daga baya baya. Dan dai wannan a baka kai awa 1 ne shi, kai ba za ka iya awa minti 30 ma za ka ji ka ajiye shi kawai. Fatanya ne kawai nasu. Sannan akwai fatanya da muka gani na su Muhammad Bello lokacin. Wallahi wannan kai ka ɗaga wannan ba ƙaramin aiki aka baka ba. To ashe mutane ne jarumai, mutane ne da gaske, duk abin da za su da gaske suke yi. Ashe su Ɗan Fodiyo yake nuna mana suna ainihin sun karantar, sun yi noma, suna da sana'a, ana abubuwa da dama. Wanda mu yanzu sai muka ga duk wannan ƙauyenci ne, aka koma kawai paper bag issue. To gaskiya sai mun a hankali. Wani na ji ya ce ya kamata a magana akan Tatar, ban san ko malam yana so ne ke mun bayani a kawo tarihin Tatar yadda aka yi, babu lokaci da za a, amma dai kila a nan takardar da muka yi karambani za a iya samun ɗan takaitaccen bayani yadda ainihin Tatar su Genghis Khan suka zo suka wa musulunci illa. Sannan wani ya ce a mai da shi takarda. To a wannan kawai dai karambani muka yi, amma mun ba da reference. Duk in aka duba lecture ɗin na ba da reference wurin guda 10. Kuma abin mamaki sai na ga duk reference da nake tambaya sai aka ce mun duk akwai su a nan Malumfashi. Takardun da na ce na duba na wannan rubutu. To kaga ya rage matasa yan uwana na Malumfashi a ruga wannan center a duba takardun nan, kai ma kai naka binciken domin ka ba da gudunmawa. To ina ga a wannan shi wancan yana magana a maida abin littafi ne. In ka je ka samu wannan takardun, kaga kai ma sai ka fita da naka littafin, ka ba da gudunmawa a bata a Malumfashi jama'a su dinga amfana. To sai akwai wani abu da mai mahimmanci da na so in yi magana a lokacin da Daular Usmaniya Suka ci ainihin wato Constantinople da yaƙi. Yanzu sai malam ke nuna mun takarda. Na yi bayani sun ɗauki jirgi a bayan su ko kwale-kwale. To kaga ga wannan the Hill of Galata, ka gan shi nan. Mun kuma kalli nan ba ai tsauni ne, ga sunan duwatsu su ko. To wannan a nan ta nan haka waɗannan sojojin a Usmaniya suka hau da wannan kwale-kwale a bayan su, suka hau ta wannan tsaunin. Tun da nan baya in muka kalli nan baya ne ko, to nan ne aka sa chain ɗin. To ta nan wurin suka hau, sai suka jeho jiragen suka tafi. Idan muka koma wannan shafin, yau ga shi nan, the Bridge of Galata, Bosphorus, Galata, Cosmos, dama kuma guda huɗu ne. To wannan shine ga yanan da suka ci da yaƙi sai aka yi gada na Galata. In ka kalli gefe da gefe teku ne a wurin. In ka kalla ga jirage nan masu ɗauko jirgi ya ɗauko wani jirgi, duk ga su nan sun ɗauko. To kaga ke nuna maka ashe ba tatsuniya ba ne, malaman musulunci ko kuma musulunci ya kawo wannan ci gaban da daɗewa lokacin Turawa suna cikin jahilci. To shi ma ina ba da shawara a ɗan uwa su samu takardar da su photocopy. Ni ma yau gaskiya na amfana, Malumfashi birnin ilimi, zan yi photocopy domin na ga abubuwa da dama wanda mun faɗe su a lecture, sai gashi na ga ma har da hotuna na gani. A gaskiya kamar da nake cewa, ni dai yau na ba Malumfashi birnin ilimi, domin na gama bincike sai da aka bani sati 2 ina rubuta lecture nan. Da na gama na zo muna fira da ɗan uwa, sai ce duk wannan reference ɗin duka akwai takardu, kuma na ga wasu takardun a library ɗin shi, kuma ya ce akwai su a can santa. To kenan ashe Malumfashi ga wuƙa ga shanu ne aka soya muku, aka ba ku wuƙa, an ma yanka bakin ma an ce ku buɗe, kuka ce a'a. Ya kamata ku buɗe ku cinye wannan naman. Wallahi tallahi kamar da nace a samu dai gari wanda matasa ke son ilimi. To ni dai gaskiya na yi yawo Kano, ainihin Kaduna da wasu wurare, ne dai ban ga inda samari ke son ilimi ba, kuma bacin son ilimin kuma ga kayan aiki a ƙasa. Domin yanzu ka gaya ma arewacin Najeriya inda za ka samu santa wanda za ta zo ta ainihin ta haɗa maka lacca. In an gama haɗa maka lacca, in akwai reference sai a ce ka zo kuma a reference yana cikin gidanka. Gaskiya muna gode ma wannan cibiya da suke ta kawo irin wannan abubuwa na ilimi da kuma ma suke sa mana karambani mu zo mu ce wani abu. Gaskiya ina ainihin jan hankalin matasa mu ainihin waiwai wannan library din, akwai ɗimbin alheri. In na Hausa ne gashi nan za ka karanta, in na Larabci ne akwai, idan ma na Turancin ne duk gashi nan. Ya kamata mu fahimci tarihin mu, san waye mu, ina kuma za mu je.
To, alhamdulillah, a kusan an gama abin da ya kamata. Yanzu dai abin da za mu yi, akwai babanmu kuma shugaban ƙungiyar mu ta Ahlus Sunna na Malumfashi, Alhaji Sani Goje, za mu kira shi mana jawabin godiya, kuma sai a rufe taro da addu'a. Alhaji, a yi haƙuri duk da ban faɗi ba. Eh, insha Allah. التكبير! التكبير! التكبير!
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي.